Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki, kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri Dr. Kabir ya miƙe yana kallon sa cike da tsantsar mamaki. Wacce yarinya kake nufi, Mahmud? Taɓe bakinsa yayi tare da faɗin, wanda ka turo min ɗin yawa ne da su. Juyawa ya fara taku ya ce, ina tsananin son ta, Kabir, wanda na san kai ba za ka taɓa gane tsananin son da nake mata ba. Yanzu ni kawai abin da nake so ka bani address ɗinta, shine kawai taimakon da za ka min. Kallonsa Dr. Kabir yake yi, ya ma kasa magana saboda al'ajabi. Komawa kan kujerarsa ya zauna yana sauke numfashi. Serious magana, Mahmud, wallahi ban gane wacce kake nufi ba. Ko kana nufin Zee 'yar? Da sauri ya ɗaga masa hannu ya ce, dakata Kabir, bana son jin wannan sunan da zaka ambata domin yana tafarfasa zuciyata. Kamun abin da na ce kawai, idan zaka iya, ina son zan yi bincike a kanta kafin na bayyana mata kaina. Shikenan doctor, zan baka address ɗinta. Amma kana tunanin su Umma da Malam za su yarda da wannan abun da ka zo musu da shi? Ita kanta Zee ɗin ma, kana tunanin za ta bar rayuwar da take yi ne ta biyo ka? Akwai ƙalubale fa da yawa, Mahmud. Shiru yayi na ɗan mintuna kafin ya ce, akwai matsala kam sosai Kabir, domin yanzu maganar da nake maka Abba ya bani sati 2 na fito da mata. Ita kuma Umma fushi ma take da ni saboda na ce bana son Rashida. Saboda abokina zan fuskanci ƙalubale da yawa, amma zan jure komai saboda son ta nake yi kuma aurenta zan yi. Allah zai taimake ni akan kyakkyawar niyyata. Ita kuma yarinyar kar ka damu da ƙin amincewarta. Zan je in ɗauko ta kuma ita ma dole ta so ni. Shiru Dr. Kabir yayi yana tunanin yadda abokin nan nasa yake da zafin rai. Ita ma Zee haka, anya kuwa zaman su zai yiwu a inuwa ɗaya? Daddaɗar J-boy ne yake ta lallaɓa Zee akan zai yi tafiya gobe zuwa Dubai, zai karɓo wasu kaya, ita kuma Zee ta ƙi yarda sai dai ya tafi da ita. Da ƙyar ya samu ta amince, kwana 2 ya ce mata zai yi. Kuma a daren Tali ta kira ta, ita ma sanar mata ita ma za ta yi tafiya Nijar gobe. Washegari Zee tana gyaran ɗakinta bayan ta sha baccinta saboda har yanzu jikinta bai gama saki ba. Ƙawarta Farida ce ta shigo part ɗin nata. Tun daga falo take ƙwalla mata kira, fitowa Zee ta yi da sauri tana faɗin, oh Farida, wannan kiran fa kamar sabuwar makauniya. Zama Farida ta yi tana faɗin, wallahi Zee wani abu na gani yau da ya matuƙar ɗaure min kai tare da bani mamaki, shi yasa ina dawowa ko zama ban yi ba na taho na faɗa miki. Cike da mamakin ita ma Zee ta ce, wani abu ne haka Farida? Zee ke dai zauna sai in faɗa miki. Zama Zee ta yi ta ce, ina jin ki. Gyara zama Farida ta yi ta ce, ɗazu da sassafe na fito za ni anguwa, na ga J-boy a ƙofar gidan su Tali. Ya yi parking motarsa, after some minutes kuma sai ga Tali ta fito ta ci kwalliya ta shige cikin motar. Shi ne me? Zee ta katse ta tana jifanta da wani mugun kallo. Ban gane me kike nufi ba Farida, ki min bayani. Ina nufin Tali da J-boy suna cin amanar ki. Ke? Da sauri ta miƙe tare da katse ta, ke Farida, bana son munafurci da gulma da gutsiri tsoma. Kin je kin gama haɗo ƙaryarki shine zaki zo ki tsara mun? To bari ki ji, ni ba irin mutanen ba ne da ake zagawa. Tali da J-boy ba za su taɓa cin amana ta ba. Kuma tun ba yau na lura ba kwa son alaƙata da Tali. Kullum sai ku yi ta kawo min suka a kanta. To wallahi ni da Tali mutu ka raba, takalmin kaza, babu wanda ya isa ya raba mu. Murmushi Farida ta ce, haba Zee, me yasa ba za ki yi bincike akan abin da zan faɗa miki ba? Kin san dai tun kafin ki haɗu da Tali na san ki, kuma ta dalili na kika san Tali. Ba zan faɗa miki abin da na san ba gaskiya ba ne. Kuma kin ga malama, ga ƙofar da kika shigo da ki fice min daga gida tun kafin na nuna miki cikakken rashin mutunci na. Ganin yadda Zee ficiccike ya sa Farida jiki a sanyaye ta ɗauki jakarta ta fice daga falon. Jingina kanta ta yi a jikin kujera tare da lumshe idonta. Me yasa mutane kullum su burinsu su ganka a rana, ba sa son su ganka tare da wani sai baƙin ciki da hassada? Banda tsabar sharri, Tali da ta tafi Nijar shi kuma J-boy ya tafi Dubai, ta ina za su haɗu? Wannan abun da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Mutane ba za su san me za su faɗa ba. Ta rasa me yasa suke son raba ta da Tali. Kowa sai ya ce Tali kaza, Tali ta yi kaza. Ta ja tsaki tare da miƙewa ta koma ɗakinta, domin ita wannan maganar hauka ma ta ɗauke ta. Nijar da daddare Tali ce ta fito daga toilet jikinta ɗaure da tawul. Har lokacin bata huce daga fushin J-boy na jiya ba, sai ɓaɓɓata rai take yi. Tasowa J-boy har gaban madubin da take, rungumo ta yayi ta baya, ya wani maraice, haba my sweet, wai fushin ne har yanzu bai ƙare ba? Kin san fa ba zan juri fushin ki ba. Tsare ta tayi daga jikinta. Ai dama dole ka ce haka, sai ka yi ta wani ririta a gabana, kuma ka san dole ai zan ji ba daɗi.
Dama na san ai ka fi son ta. Haba my Tali, me yasa kike cewa haka? I'm sorry. Kin san fa ke ma ina son ki sosai. Ya faɗi hakan yana ƙara manne ta da jikinsa. Za ta yi magana ya yi saurin haɗa bakinsa yana sakar mata wani zazzafan kiss. Hannu ya kai ya kunce towel ɗin da ke jikinta ya cillar da shi, hannunsa ya kai kan nononta ya masa wata irin damƙa. Jikinta har rawa yake yi tsabar zumuɗi. Shashshafa ta ya fara yi, Tali tuni ta fara mimmiƙe tana lumshe ido cikin jin daɗi abin da yake mata. Ɗaukar ta yayi cak ya nufi kan gado da ita, kissing ɗinta ya fara yi tun daga wuyanta zuwa ƙirjinta. Nononta da ya kama ya sa a baki ya fara tsotsar mata shi. Wani irin daɗi ne mara misaltuwa ya ziyarce ta. Wash my J-boy, daɗi, ka sha mun sosai ka shanye duka na bar maka, wayyo nono na daɗi. Ƙara tura masa nonon take yi bakinsa. Hakan ya sa shi ƙara ƙaimin gurin abin da yake yi. A hankali ya kai hannunsa kan ɗayan nononta ya fara shafa mata shi tare da lailaya kan nipples ɗinta da ya tura, alamun tana cikin tsananin sha'awa. Shafa kansa Tali ta fara yi zuwa wuyanta da bayan kunnenta tana masa tafiyar tsutsa. Joystick ɗinsa da ta miƙa samɓal a cikin boxer Tali ta fito daga ita ta fara shafawa. Lumshe idonsa yayi yana karɓar saƙonta. Ci gaba yayi da shafa ta sassan jikinta. Yanayin ƙasa da hannunsa. Ƙasan mararta ya fara shafawa wani zirtashi a ƙasanta. So yake kawai ta ji shi yana cinta. Ɗayan yatsansa ya kai kan belinta ya fara mata wasa da shi yana lailaya mata. Wayyo J-boy, zaka kashe ni da daɗinka. Daɗi, ina jin daɗi sosai. Ka ci gaba, kar ka daina. Ouch! Sumbatu kawai Tali take yi tana sakin nishin daɗi. After some minutes ta ƙanƙame shi tana sakin wani uban nishi alamun ta yi releasing a haka. Bai bar ta a haka ba, so yake ta jiƙu sosai kafin ya ci ta. Ƙafafunta ya wara ya cusa kansa a tsakankaninta ya fara sucking ɗinta tare da shanye ruwan daɗinta. Ai Tali gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta. Ƙara cusa kansa take yi tare da yamutsa sumar kansa. You are so sweet, J-boy. Daɗi, please sex me. Sai na fi jin daɗi. I love you, J-boy. Na baka kaina, na mallaka maka komai nawa. Sai sumbatu take saki tare da nishin daɗi. Gashin attach ɗin da ke kanta gaba ɗaya ya barbaje. Ga wani uban gumi da ta haɗa. Sai da ya gama tsotse ta tas sannan ya ƙyalƙyale ta. Ƙafarta ya ɗaga ya ɗora a kan kafaɗarsa ya saita zungegiyar joystick ɗinsa ya fara having sex da ita. Wani ihun daɗi ta saki lokacin da ya shige ta, da sauri ya haɗe bakinsa guri ɗaya yana shashshafo nonuwanta. Hannunta ta sa ta zage bayansa cikin matsanancin jin daɗi tana shafa masa ɗuwawukansa. Zee ce kwance a kan gadonta, gaba ɗaya kewar Zee ta mata katutu. Barci take so ta yi amma ta kasa. Wayarta ta ɗauko ta kira shi amma sai ta ji a kashe. Tunawa ta yi ashe fa layinsa ba zai yi aiki a ƙasar da ya je ba. Tashi ta yi zaune cikin mamakin abin da ya hana J-boy kiranta, bayan kuma ta san yanzu ya daɗe da sauka. Tana son jin muryarsa, ta yi matuƙar kewarsa. Wayar Tali ta kira, ita kuma bata ɗaga ba. Tsaki ta yi tare da cirar da wayan akan gadon. Ta san dama yanzu Tali tana can tana harkar banzanta. Dafa kanta ta yi ta rasa ina za ta saka kanta. Tana buƙatar namiji a rayuwarta domin ita mace ce mai tsananin buƙata. Tana daga cikin mata masu rauni da sha'awa. Kusan satinta 3 bata yi sex ba. Gashi Tali har yanzu shiru, babu wani information akan J-boy. Anty Samira ta faɗo mata a rai. Ɗauko wayar ta yi ta niyyar kiranta amma jira ake yi. Sai ga kira ya shigo wayarta da wata baƙuwar number. Ƙurawa number ido ta yi kamar ta san ta. Sai da wayar ta kusa katsewa sannan ta ɗaga. Cikin zazzaƙa kuma sassanyar muryarta ta ce, "Hello." Shiru ta ji an yi ba a amsa ba. Ƙara maimaitawa ta yi amma nan ma shiru. Tsaki ta ja tare da kashe wayarta. Ko ma waye shi ya sani. Number Anty Samira ta kira, ita ma bata ɗaga ba. Haƙura ta yi ta kwanta amma ko alamar bacci babu a idonta. Lumshe idanuwanta ta yi ta faɗa duniyar tunani. Tali ce kwance a ƙirjin J-boy bayan sun gama shan daɗin su. Gashin kanta yake shafawa yana jin wani santa yana fusgarsa. Shi kansa mamakin yanda lokaci ɗaya zazzafar ƙaunar Tali ta shige shi lokaci ɗaya. "My baby," Tali ta kira shi. "Yes, my one," ya amsa mata yana kallon ta. "Gobe fa da sassafe za ni gurin matar da na faɗa maka mai magungunan mata. Kuma ba kuɗi a hannuna." Kiss ya sakar mata a goshi. "Don't worry, in dai wannan matsalar ki. Gobe idan zan sauke ki sai na baki kuɗin." "A'a my baby, ni da kai zan tafi ai." "Saboda me?" ya tambaye ta cikin mamaki. "Kawai gurin mata ne sosai. Bana son wata ta gane min kai." Murmushi J-boy ya ce, "Idan ma ta ganni ai ba son ta zan yi ba. Ni duk da haka ka bar ni na je ni kaɗai."
Tom, shikenan my Tali, yanda kika ce haka za a yi. Lumshe idonsa yayi yana tunanin Zee ɗinsa. Ita kwata-kwata bai taɓa ganin ta sha maganin mata ba. Natural ɗinta kawai take. Ya yi missing ɗinta, ya yi missing zumarta mai zaƙin gaske. Wata sha'awar ta ce ta bijiro masa. Dole ma yana komawa ya je ya yi sex da ita domin ya yi matuƙar kewarta. Da tunaninta bacci ya ɗauke sa. A hankali Tali ta zare jikinta daga nasa. Jin saukar numfashinta ta san ta yi bacci. Saukowa ta yi daga kan gadon, wayarta da ke kan madubi ta ɗauka, da yake ɗakin hotel ɗin da suka kama mai room and parlour ne. Sai ta koma parlour, Sahira take son kira akan maganarta na zuwa gurin boka. Missed call ɗin Zee ta gani, da sauri ta bi bayan kiran nata. 12 na dare ta wuce, har lokacin Zee bata yi bacci ba, ta rasa me yake mata daɗi, ga gabanta da yake ta yawan faɗuwa. Wayar ta fara ringing, da sauri ta ɗauko domin a tunaninta Jeboy ne, amma sai ta ga Tali ce. Ɗagawa ta yi cikin sanyin jiki, "I'm sorry my Zee, na san na tashe ki ko kuma na katse miki jin daɗin ki da babyn ki." Ko da yake Tali, wallahi barcin ma na kasa. Ina cikin damuwa, me ya faru uwar ɗakina har na ji ba daɗi? Tashi zaune ta yi daga kwance da take ta ce, "Wallahi 2 days na rasa me ke min daɗi, me ke damun Jeboy. Gaba ɗaya ya canza min, bana samun kulawarsa kamar da, ko kuma da na daina bashi kaina ne yake jin haushi." Ban gane ki daina bashi kanki a kan me? Sai na tabbatar da ni kaɗai yake mu'amala sannan zan bashi kaina. Ke kuma da na saka ki bincika min har yanzu shiru. Shikenan, in dai wannan ne matsalar ki, kar ki damu, jibi zan dawo. Ina dawowa zan zo gidanku sai mu tattauna. Ki kwantar da hankalinki, Jeboy naki ne ke kaɗai. Nan dai Tali ta kwantar mata da hankali tare da tsara ta da kalamai masu daɗi. Cikin jin daɗi Zee ta ce, "Na gode sosai Tali na, tabbata ke masoyiyata ce ta haƙiƙa wadda ba kya son ki ganni cikin damuwa. Da ina cikin tsananin damuwa, amma wayar nan da muka yi da ke ya sanyaya min rai." Haba Zita, ai babu godiya a tsakaninmu, kin fi ƙarfin komai a gurina. Farin cikinki shine nawa. Ta yaya zan bar ki cikin damuwa? Ki kwanta ki yi baccinki mai daɗi. Sallama suka yi, Zee zuciyarta fes, Tali ta wanke mata ita. Amma a haka wasu suke son su shiga tsakaninsu. Ita ta san Tali masoyiyarta ce ta haƙiƙa. A ɓangare Tali kuwa, bayan sun gama waya, Zee ta saki ihun daɗi tare da yin rawa da juyi. Ashe shi yasa Jeboy kullum yake nanike da ita. Ashe ba sa komai da Zee. Kai, amma gaskiya Zee ta gama mata komai da ta hana Jeboy kanta. Dole ma ta ƙara ruruta abin yanda Zee ba ta ƙara nesanta kanta da Jeboy. Ita kuma za ta yi amfani da wannan damar ta haɗa Zee da maza domin ta san Zee ba za ta iya zama haka ba, ba namiji ba. Shi kuma Jeboy sai ta san yadda za ta yi ya kama Zee ita da wani da idonsa, daga nan su watse. Jeboy ya zama nata ita kaɗai. Gashi gobe za ta gurin boka ya bata maganin da dole sai ta yi les da Zee. Wayyo daɗi ya min yawa, Tali ta furta a hankali.
Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna
Zee 'yar bariki, kashi na 17.